Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 8 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Demokuraɗiyya TV. Dole sai an zakulo waɗanda suka kashe jami'anmu, cewar rundunar sojin Najeriya. Shugaban hafsan sojojin ƙasa Taoreed Lagbaja ya ce dole sai an zakulo waɗanda suka kashe jami'an su. Rundunar sojin ta Najeriya ta kuma zargi al'ummar yankin Okuma da ke jihar Delta da ya kasance wurin da aka kashe sojojinsu da cewa sun koma farfaganda maimakon tsayawa a yi bincike. Sojojin sun ce kisan da aka yi wa jami'an su a jihar ta Delta abu ne da aka shirya shi. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labaru na sojojin Najeriya, Manjo Janar Onyema Okechukwu ya fitar, ya ce maimakon al'ummar yankin su taimakawa sojoji da bayanai da za su kai ga kama waɗanda suka kashe jami'an nasu, sun koma yaɗa farfaganda, ƙarya da wofi. Onyema ya ce abin da suka yi ya nuna cewa kisan sojojin da aka yi wani abu ne da aka shirya shi tun farkon akan dakarun. Sanarwar ta ce kisan wasu sojojin bataliya ta 181 ta Amphibious yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya bayan samun rahotannin rikici tsakanin ƙabilu a yankin Okuma da kuma Okobala da kuma Okoloba da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu da jihar Delta abin Allah wadai ne matuƙa. Sojoji 16 ne ake zargin wasu matasa sun kashe su a jihar ta Delta. To duka duka takaitattun labaran duniyar anan suka kammala, sai ku tara zuwa safiya idan Allah kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya daga Demokuraɗiyya TV.